Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau na kawo mana wani application ne mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan application din zai baka dama ka yi abubuwa da yawa a WhatsApp. Da farko dai zai baka dama ka yi saving na status, misali in normal WhatsApp kake da shi. Sannan zai baka dama ka canza font style na WhatsApp ɗinka, sannan zai baka dama ka canza ma abokinka status, uwa uba kenan. Da dai sauran features masu matuƙar amfani da wannan application yake kunshe da shi. Taure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin wannan application. Barkamu da dawowa. Kamar kullum dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mu, da farko muna maka barka da zuwa, sannan muna roƙon ka alfarmar da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Mun gode. Application ɗin da za mu yi aiki da shi shine wannan. Idan ka duba description na wannan bidiyo na aje maka link ɗin shi, sai ka je ka yi downloading. Idan ka duba nan gaba ɗaya abin da wannan application ne yake kunshe da shi ne a ciki. Na farko nan za ka ga recent status, wato duk wani status da ka buɗe da zarar ka zo nan za ka same a nan, wanda kana shiga daga nan gefe za ka ga alamar download, da ka danna a nan za ka yi saving ɗin shi. Sannan sai na biyu, save status, wannan wato wanda in ka riga ka yi saving ne, da zarar ka zo nan shi ma za ka gan shi. Bari mu je zuwa features na uku na wannan application ɗin. Uwa uba a wannan application, in ka duba na uku shine change friend status, wato gurin da zaka canza ma abokinka status kuma ta wayarka, wanda da za ka screenshot ka je ka nuna mai ka ce kaga status ɗin da kai, dole zai yi mamaki saboda shi ya san ba wannan status ɗin yayi ba, amma kuma ka yi amfani da wayarka ka canza mai wannan status. Bari mu shiga ciki ku ga yadda za ka yi. Da farko za ka fara da shiga nan. Idan ka duba nan, bari farko mu nuna muku status ɗin wanda mu canza. Duk wani status da ka buɗe a nan, kana zuwa application ɗin zaka samai. To bari mu koma application ɗin. In ka duba nan ka gan shi, gashi ya zo. To yanzu da ka yi click a nan zai ce ka zaɓi hoton da kake so ka canza ma shi wannan ɗin da shi. Bari mu yi ƙasa mu zaɓi wani hoton. Yau mu kaddara nan kun ga status ɗin dai tun da shi ma na ball ne, bari mu zaɓi wannan, da wannan shi za mu canza mai. Da zarar ka yi haka kawai za ka yi click a nan sai ka ce OK. Da zarar ka yi haka shikenan ka canza ma wannan abokin naka status. Bari kuma in koma cikin application ɗin, cikin WhatsApp ɗin kai in nuna muku. Bari mu shigo. Idan kuka duba nan kai tsaye za ku ga da status ɗin da na nuna muku na wani ɗan ball ne, amma kun ga yanzu mun canza mai, wanda yanzu da aka yi screenshot ka je ka nuna mai ka ce kaga status ɗin da kun ga dai na farko nan sama ga sunan shi ya fito, babu dama ya ga wannan status ɗin ya ce ba shi ya ba, dole dai shi kanshi ya san sunansa ne a gurin, amma kuma in ya duba zai ga cewar ba hoton da ya sa ba ne a gurin, an canza mai wani hoton a gurin. Sannan amfanin wannan application na uku shine emoji latest message, wato wanda in ka shiga za a ga an yi rubutu da emoji ɗaya. Misali yanzu za ka iya canza nan ka sa naka. Misali in ka duba nan za ka iya sa assalamu alaikum da wannan abu da emoji ɗin nan. Yanzu za ka iya zuwa nan ka canza emojin da kake so. Bari mu ga yanzu mu zaɓi wani, bari mu sa na dariya. Idan kuka duba nan za a ga assalamu alaikum ka rubuta, amma kuma za a ga gaba ɗaya da emoji. Za ka iya zuwa nan ka canza. In ka duba nan za ka yi bolding ɗin shi kenan, ka sa shi ya kauri. Wannan shine yadda za ka yi, wanda shi ma kana gama idan kana so ka tura ma wani abokinka a WhatsApp ɗin, za ka iya kai kwafi a nan ko kuma direct kawai ka danna WhatsApp, wanda dan ne zai kawo ka cikin WhatsApp ɗinka, sai kai click kai share. Wanda kana haka kawai sai kai click a wannan sending. Da zarar ka duba nan za ka ga cewar gashi wannan saƙon da ka turo mai na assalamu alaikum duk da emoji na dariya, wanda na tabbatar za ka ba abokanka mamaki da wannan style. Sai kuma amfanin wannan application na biyun ƙarshe, wato shine wannan na ƙasa. Idan ka shiga shi wannan, in ka duba style ne kala-kala na rubutu, wanda ina da yaƙinin ka taɓa gani wani yana yi da irin wannan. Misali yanzu bari mu rubuta shi ma abin da muke so mu sa. Misali yanzu kun ga mun gama rubuta, to sai ka zo nan ka zaɓa da wannan style kake so ka tura ma shi wannan abokin naka. Bari mu ga misali mu ɗauki wannan. Da zarar ka ɗauka shi ma zai baka dama kai kwafi ko kuma kai click a WhatsApp kawai kai ɗaya, wanda shi ma kana zuwa nan za ka ga ya kawo ka. Shi ma da zarar ka tura, in ka duba nan za ka ga ga style ɗin da wannan rubutun ya zo da shi, bayan kuma kai a nan ba da haka ka rubuta ba. Sai kuma amfanin wannan application na ƙarshe, wato shine message repeater. In ka duba nan za a ga shi duk welcome aka rubuta, amma ba su zo. Za ka iya canza shi ka sa a numerical line, wato ka sa mai bullet kenan. Za ka iya sa shi a vertical, za ka iya sa shi a DNA, wato ya zo a wannan hargitsan. Bari mu canza wannan welcome din shi ma mu sa.
In kuka duba yanzu kun ga mun canza shi, amma ku ga a style ɗin da ya zo a DNA style. Za ka iya zuwa ka canza ka sa shi a snake style, wato rinka tafiya a kamar tafiyar maciji. Za kuma ka iya sa shi ma a random style, wanda wannan ba wani kyau zai, bari mu bar shi a vertical. Da ka bar shi a vertical, nan za a ga 50. To nan za ka iya canza in ma 100 ne ka sa, in ma 1000 ne ka sa. In ka duba nan za ka ga duk da haka ka rubuta, wanda shi ma na san a WhatsApp za ku ga mutane da yawa suna irin wannan. Kana click a WhatsApp, shi ma zai kawo ka inda za ka tura. Da zarar ka tura a nan, shi ma za a ga cewar duk rubutu ɗaya ka rubuta mai kuma ka turo mai da style ɗaya. Wannan shine amfanin wannan application da na kawo mana yau a wannan sabon bidiyo. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Da Allah kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ma wannan bidiyon namu alamar like. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.